Majalisar Dattawan ƙasar nan ta zartar da kasafin kuɗin shekara ta 2022 na naira tiriliyan 17.1. Hakan ya biyo bayan amincewa da rahoton kwamitin kasafin kuɗi wanda shugaban kwamitin, Sanato Barau Jibrin, ya gabatar a zauren majalisar da ke Abuja. Idan ba a manta ba, a ranar 7 ga watan Oktoba ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2022 a wani zaman haɗin gwiwa na majalisun dokokin biyu. Majalisar Dattawa dai ta zartar da kasafin kuɗi na sama da naira tiriliyan 17.1 a maimakon sama da tiriliyan 16.3 da shugaba Buhari tun da fari ya gabatar mata a cikin watan Oktoba. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban kwamitin kasafin kuɗin, Sanata Barau Jibrin, ya ce an sami ƙarin dala 5 akan yadda aka gina kasafin kuɗin akan farashin dalar Amurka 57 kan kowace gangan mai da shugaban ƙasar ya gabatar tun da fari, inda yanzu suka maida shi dala 62, yayin da aka yi hasashen za a riƙa samar da gangar mai miliyan 1.88 a kowace rana. Sanata Barau ya ƙara da cewa daga cikin naira tiriliyan 17.1 da majalisar ta amince, naira miliyan 869 za su tafi ga hukumomi na musamman. An kuma ware naira tiriliyan 6.9 wajen gudanar da ayyukan yau da kullum, yayin da za a kashe sama da naira tiriliyan 5.4 wajen gudanar da manyan ayyuka, sa'an nan a biya bashi da naira tiriliyan 3.8. To ko menene dalilin da aka samu wannan ƙarin? Har ila yau ga Sanata Barau Jibrin.
Abin da muka ba da izinin a kashe shine naira tiliyan 17.1 da wani abu. Saboda haka an samu ƙari kenan. Na farko dai mun sami ƙarin kuɗaɗen shiga, saboda kasa an ce mutum ajizi ne shi tara yake bai cika 10 ba. A tsarin da su ɓangaren zarta suka kawo, da muka je muka yi bincike, kwamitocinmu na kuɗi, finance committee kenan, sai aka gano kan cewa za a iya samun ƙarin kuɗi akan abin da suka riga suka ayyana kan cewa za a samu. Saboda haka sai aka amfani da wannan kuɗin, suna cin abubuwan da aka amfani da su. Kuma sannan sai aka ƙara deficit, wato rara kenan ta wanda kuɗaɗen da ake da su sai an samo daga wani gu kafin a cika abin da ya dace. Aka ƙara deficit wajen shi ma biliyan 90 da wani abu. To a nan duk waɗannan abu aka haɗa, sannan aka samar da waɗannan kuɗaɗe. Kuma ya zama wajibi ne a yi ƙarin, saboda na farko dai ko da ba samu ƙarin kuɗaɗen shiga ba, ya zama wajibi a yi ƙarin saboda akwai wato hukumar INEC kamar yadda faɗa ɗazu, akwai kuma hukumar ƙidaya, NPC, National Population Commission. Kun san za su gudanar da ayyukansu na ƙidaya baɗi. To akwai kuɗaɗen da ake buƙata, dole ne sai an samar da su. In ba a samar da su ba, INEC ba za ta iya gudanar da ayyukanta kamar da suka dace ba, su ma haka ma NPC. To kan an sai a samu akasi. To shi kaga ya zama wajibi. Kamar da kuma na faɗa ɗazun, INEC ɗin nan an taɓa samun lokaci a baya inda sai da aka fara zaɓe sannan aka dakatar da zaɓen saboda rashin wadatar wasu kayayyakin aiki. To shine ba ma son a samu irin wannan.
Dangane da batun gyaran dokar zaɓe ta 2021 da shugaban ƙasa ya sake dawowa da majalisa kuwa, Sanata Ahmad Babba Kaita cewa yi za su yi duk mai yiwuwa su ga sun ɗauki matakin da zai kasance mafi a'ala da dukkan 'yan Najeriya.
To akwai abu biyu da suka faru. A gaskiya jiya abin da ya sa ba mu ɗauki matsayi ba a kan wannan maganar kwaskwarima da za a yi ma harkar zaɓe shine dokar gidan ta ce in za ka yi ƙuri'a sai kana nan. Waɗansu sun zo su rubuta sunansu sun yarda cewa a yi tunƙe, amma kuma sun tashi sun hita. Waɗansu kuma suna bisa hanya za su bar ƙasar su rubuto da text cewa sun yadda, sun amince, sun ba da goyon baya a yi tunƙe, amma kuma ba su nan. So saboda haka wannan abun ya jawo rigima. Shi Senate President ya nemi a yi maganar kasafin kuɗi jiya, muka ce ba mu yadda ba sai an gama ita wannan maganar kana za a yi abin nan. So yau da safe ita aka fara. Amma abu biyu suka faru wanda suka canza. Na farko dai akwai wata shari'a da kotu ta taɓa yi kan irin wannan abun. Na biyu kuma zauren majalisar tarayya na reps, na wakilai, su kuma ba su zauna ba kan abin nan ɗin. To yanzu muka ce mu bacci sai mun dawo ga baki ɗaya mu haɗa ga mu ga su, in ta so ma mu haɗu a zaure ɗaya mu da su mu ɗauki yanke hukunci kan wannan maganar rantsuwa. Ba dubara ba, in ma akwai masu dubara mu ba mu cikin masu wannan dubara.
Mun san abin da 'yan Najeriya suke so, kuma bi izinin Allah ta'ala da wannan abin za mu tafi. Ai dama tunda kundin tsarin mulki ya ba da wannan dama, in kuma aka kai irin wannan kuma za a yi amfani da wannan bi izinin Allah ta'ala. Amma dai mu mun san 'yan Najeriya abin da suke so, kuma in Allah suwa da muna ganin muna iya yin wannan abin bi izinin Allah.
A ƙarshen wannan zama dai majalisar ta ba da sanarwar tafiya hutun ƙarshen shekara, inda ake sa ran za ta dawo a ranar 18 ga watan Janairu shekara ta 2022 mai kamawa. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.